To mun ba shi lokaci wanda ya daidai da hankali ya yi abin da ya cancanta, ya tuba, ya nemi gafarar waɗanda ya ɓatawa, ya janye wannan kalaman nashi, ya sauya salon waƙar shi, shikenan sai a zauna lafiya. Badamasi Suleiman Gandu sunana, ni lauya ne mai zaman kansa a jihar Kano. Akwai takarda da muka rubuta muka aike ta ga Dauda Adamu Abdullahi wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara. Takardar mun aike ta ne gare shi domin kiran shi ga nasiha domin ya tsaftace harkar siyasarsa, ya tsaftace harkar salon waƙarsa. Kasancewar waƙoƙin shi akwai sakin lamba da dama. So kasancewar mu 'yan ƙasa na gari ne kuma masu bin doka da ƙa'ida, muka ga matakin da ya kamata a ɗauka shine bin mataki na doka, ba cece-kuce kamar yadda ake a social media ba. So matakin farko shine muka rubuta takarda kuma muka aike mishi, muke ba shi bayani kamar haka. Na farko akwai waƙoƙi da ya yi, muka ɗauki mutane guda uku masu daraja, masu ƙololuwar daraja a Najeriya, Arewa da kuma jihar Kano. Akwai wanda ya gwamna sau biyu a garin Kano, kuma ya yi sanata, kuma ya yi takarar shugaban ƙasa. Ya yi waƙa ya kira shi da mummunan suna Tsula. Bacin wannan har ila yau akwai kuma shi ma gwamna wanda ya yi sanata, a yanzu ma sanata ne, kuma ya yi takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Ya kira shi da munanan suna da suka haɗa da ɗan baƙi, duna da kuma ɓarawo. So ita wannan kalmar ɓarawo, ko mu a layinmu na shari'a ban ma kiran mutum da ɓarawo, muna kiran shi da suspect har sai kotu ta tabbatar da akasin haka. Wannan kenan. Abin bai tsaya a nan ba, ya tsaya ya tafi, ya tafi har ga sarkin Kano, ya tafi ga shi sarkin Kano wanda kuma shi ma tsohon gwamna ne a Central Bank of Nigeria kuma shugaba ne a ɓangaren addinin Islama. Ya kira shi da sunan dabba, wanda a wata waƙa yake kiran shi da suna carki. So waɗannan abubuwa, wannan salo haƙiƙa salo ne wanda suka saɓa dokokin ƙasa domin sukan kawo tarzoma, sukan kawo fitintunu a ƙasa. To doka bata aminta da wannan ba. Bacin maganar doka, waɗannan waƙoƙi sun ci karo da koyarwar addinin Islama. Har ila yau sun ci karo da kyawawan al'adunmu da muke da su a jihar Kano. Saboda kasancewar mu jawo hankalin shi a tsaftace mar sana'ar shi, domin sana'ar shi mai kyau ce, ba za mu hana shi sana'a ba, ya sa muka rubuce wannan takarda kuma sannan muka aike ta musamman ga shi a sarkin Katsina da kuma masarautar Daura, domin kasancewar shi talakansu ne, su ja hankalinsa, su nusashe shi ya bi ƙa'ida yadda ya cancanta. Musamman ma za mu ga akwai waƙoƙi da ya yi ta Katsina, ya ce jihata jihata, ya yi waƙoƙi ga jiharsa ya yabe su, bai taɓa zagin kowa ba. Why sai ka zo ka ringa zagin mutanen Kano da shugabannin Kano? Zaman mutum a Kano ba shi yake ba shi lasisi ko damar ya ci mutuncin mutanen Kano ba. Sannan kamar yadda kullum masana doka suke faɗa, shi fa cin mutunci mai mutunci haramun ne. Mutum ba zai taɓa cewa yana da dama albarkacin bakin shi kamar da constitution ya ba shi dama, yayin da kake amfani da wannan dama kuma ka ƙetare taka ka zo ka shiga haƙƙin wani ka ci mutunci mai mutunci. Wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne, kuma doka ba ta zira ido ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, kamar yadda kowa ya sani, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Katsinawa da Kanawa. So amma kasancewar yanzu wannan maganar da ta taso, shi tunda wani ainihin shi Bakatsine ne, ya zo Kano yana zagin Kanawa, Kanawa da iyayen Kanawa, wanda sakamakon haka su ma Kanawan suke mai da martani wurin zagin nashi iyayen. So wannan abubuwa ne wanda fitina ce ta taso wanda ba mu san iyaka inda ta tsaya ba. To shine muke ƙoƙari da mu dakatar da ita wannan fitinar. Shine a ƙarshe muke kiran shi da ya gaggauta janye wannan kalaman nashi, ya tuba, ya ba da haƙuri, ya kuma sauya salon waƙar shi. Takardun nan mun rarraba su wurare daban-daban. Na farko mun kai Katsina, mun kai Daura, mun kai Government House, mun kai ofishin DSS, mun kai ofishin Commissioner of Police, sannan kuma gidan rediyo gabaki ɗaya da muke da su a jihar Kano mun kai. Sannan ita ma kuma majalisar malamai ta jihar Kano ba mu bar ta a baya ba, ita ma mun kai. Wannan shine a taƙaice abin da ke tafe da ni.
Wasu na cewa ai waƙoƙin nasa ba fitowa yake ƙara ya kama suna ba. Kana ganin za a ce kai tsayen da su wane yake?
To ai yanzu ko ni ka ga ban kama maka suna ba, amma da na ce maka tsohon sanata, tsohon gwamna wanda ya takarar shugabancin ƙasa, ai ka san ko wane ne tunda ai ɗan Kano kai ne kai. Wannan kenan.
To kuma sannan ɗaya waƙar a lokacin menene yake faruwa? Ana magana an ci kuɗin makamai. To wane ne wanda abin ya fi alaƙanta da shi? Kuma wane ne za ka kira, wane ne shugaba a nan lokacin? Kuma wane ne wanda siffar tashi ta zo daidai da waƙar tashi, kamar da ya ce mishi baƙi ɗan baƙi? Duk za mu fuskanta mu ga wane ne. Yanzu ai ba sai ƙarara ka kira sunan mutum ka ce da shi kake ba, ai Bahaushe ce wanda ya zagi a kasuwa ai ya san da wanda yake.
Wasu na cewa ya jima yana yin waɗannan waƙoƙi a baya kuma kuna Kanan ake sakin waƙoƙin, wataƙila an tace ko ba a tace ba. Shin kun taɓa ɗaukar wani mataki a baya na ganin cewa kun tuntuɓi musamman su hukumar da suke kula da fitar da waɗannan waƙoƙi, tunda mun ga an sha kama wasu in sun yi waƙa da ake ganin cewa ba a tantance ba?
Wannan abin da ya ja mana hankali sosai shine yanda muka ga an zo ana cin mutuncin iyaye, ana zagin mahaifiyarsa, su ma kuma suna zagin mahaifan wa'yansu. To duk inda ya kasance mu ba al'adarmu ba ce ba, ni na zagi mahaifanka, kai ka zagi mahaifana. To wannan abin shi ya doki ƙirjinmu, ya taɓa mu sosai. Muka ga ba za mu iya bari ba, shine har muka nutsa, muka yi bincike, muka gano menene musabbabin hakan, kuma muka gano kan cewa shi ne ya fara zagin iyayen wa'yansu. Shi yasa muke kiran shi da ya daina domin a samu zaman lafiya. To wannan shine dalilin da yasa muka yi magana a yanzu.
Za a iya bayyana wannan mataki naku da kuka ɗauka na yanzu a kamar a kira shi da jan hankali ko nusarwa. Idan bai gyara ba, akwai mataki na gaba?
Akwai mataki na gaba. A cikin takardar mu ai mun ce mun ba shi reasonable time, wato mun ba shi lokaci wanda ya daidai da hankali ya yi abin da ya cancanta, ya tuba, ya nemi gafarar waɗanda ya ɓatawa, ya janye wannan kalaman nashi, ya sauya salon waƙar shi, shikenan sai a zauna lafiya.